بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka albarkaci rayuwarmu. Allah gafarta wa iyayenmu da suka mutu. Allah gafarta wa iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, da kakanninmu da iyayensu da kakanninsu. Ya Allah, waɗanda muke tare da su, Allah ka ƙara musu lafiya, ka sa mun tashi mutuwa mu cika da imani, ya Allah. Allah ka ji kan waɗanda suka assasa wannan alkhairi a Najeriya, suka yaɗa sunnar Manzo sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan Shehu Dan Fodiyo zuwa su Malam Abubakar Mahmud Gumi, zuwa mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris. Allah ka gafarta musu. Allah ka gafarta musu, ka yafe musu kurakuransu. Shugaban wannan ƙungiya a yanzu, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa da kwamitin agaji da gudanarwa, ya Allah ka dafa musu. Malaman da aka tura tafsirai a dukkan guraren tafsiri a ƙasar nan da ma ƙasashen ƙetare, Allah ka sanya albarka a karantarwar da za su yi. Allah ka sa wannan karantarwa da muke ya zamo sanadiyan shiriyan mutane, ya Allah. Allah ka taimake mu, ka yi amfani da wannan wajen sanya mu a cikin aljanna. Allah ka albarkaci rayuwarmu, Allah ka taimaka mana wajen yin da'a da biyayya ga dokokinka, ya Allah. Allah ka yi rahama wa dukkan dattawanmu na wannan ƙungiya, waɗanda za mu iya tunowa da wanda nisa ya yi ma ba za mu iya tuno su ba. Malamanmu da suka yi haɗari suka rasu a hanyar su ta tafiya wannan tafsiri, Allah ka gafarta musu, Allah ka yafe musu, Allah ka jibanci al'amarin bayansu, ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka wannan gari na birnin Kebbi, Allah ka sanya albarka a cikinsa. ‘Yan kasuwan wannan gari, Allah ka albarkaci kasuwancinsu. Matsalolin tsaro da ake fama da su, Allah ka kare wannan gari, ya Allah. Allah ka yaye mana a dukkan faɗin ƙasar nan, ya Allah. Allah ka yaye mana albarkacin wannan wata na Ramadana. Ya Allah, matasanmu da suke abubuwa na lalacewa, Allah ka keɓo su, ya Allah. Shaye-shaye da matasa suke yi, Allah ka dawo da su kan hanya. Allah ka raba mu da wannan masifa ta shaye-shaye, ya Allah. Ga siyasa ta tunkaro, masifun da suke take tattare da su, ya Allah, Allah ka kawar mana. Allah ka kawar mana da masifun da wannan siyasa za ta zo da su, ya Allah. Allah ka albarkaci iyalanmu da 'ya'yanmu da matayenmu waɗanda suke da ciki, Allah ka saukar da su lafiya. Waɗanda suka haihu, Allah ka albarkaci abin da muka samu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Assistant.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahalicin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan rana ko maraice na 3 ga watan Ramadan 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mu wannan birni na Kebbi a masallacin tsohuwar mayanka da ke wannan birni na Kebbi, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah sa ya huta. Malaman jihadi a wannan ƙasa da suka yi aiki don kafa sunna, Allah ya kai rahama kaburburansu.
Sheikh Uthman ibn Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello da almajiransu da ɗiyansu da suka yi aiki don wannan musulunci, Allah ya gafarta musu ya kai rahama kaburburansu. A Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da muke karanta tafsirin da ya rubuta da hannunsa, kuma irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya. Allah ji kan malam, Allah kai rahama kabarinsa. Jagoran wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya masa taimako da kariya. Mu'assisi na wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa. Sauran mataimaka a kowane mataki na aiki ƙarƙashin wannan ƙungiya, national level, state level, local government levels, da sauran dukkan masu taimakon wannan addini, Allah taimake mu gaba ɗaya, ya ɗora mana ayyukanmu a mizanin lada, ya yafe mana kurakuranmu. Alhamdulillah, muna cikin Suratul Luqman. Da yardar Allah za mu tashi aya ta 16, aya ta 16 insha Allah ta'ala. To mu je alaramma.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة فتكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله إن الله لطيف خبير.
To bayan mun yi bayani na wasu abubuwa muhimmai da wannan sura take karantarwa na tarbiyya da koyar da aƙida da koyar da adab da koyar da akhlaq, sai malam ya ce thumma raja'a as-siyaqu ila kalam Luqman libnihi faqala. Magana ta dawo kan bayanin da Luqman yake yi ga ɗansa, ya ce ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, innaha ay al-khaslata sayyi'ata, mummunar ɗabi'a, in taku mithqala habbatin, idan ta kasance gwargwadon nauyin komariya, min khardalin fatakun fi sakhratin, ta kasance akan falalin dutse, aw fi samawati, ko a cikin sammai, aw fil ard, ko a cikin ƙasa, ai akhfa makanin min zalika, ko kuma wuri mafi boyuwa fiye da wannan, ya'ti biha Allah, Allah zai zo da ita. Ma'ana duk abin da yake ɓoye, kai ɗana ka sani, Allah subhanahu wata'ala zai iya bayyana shi. Ƙwayoyi a ƙasa wanda muka shuka da waɗanda ba mu shuka ba, idan an yi ruwan farko, ruwa ya yi yawa, tsiro nawa ne yake fitowa wanda da ba mu san da shi ba, sai Allah. Fa yuhasibu alaiha, Allah zai hisabi a kansu. Wa kadhalika alkhaslatu sayyi'atu alhasanatu, wa kadhalika alkhaslatu alhasana, haka ɗabi'a mai kyau ma ita ma fa yusibu alaiha, Allah sai ya ba da lada akai. Inna Allah latifun khabir, Allah mai tausasawa ne kuma Allah mai ba da labari ne ga ayyukan bayinsa. Ai bistikhrajiha, zai iya fidda wannan ƙwaya duk kankantarta, bi makaniha, a wurin da take, wa miqdariha, kuma ya san gwargwadonta, girmanta, nauyinta da sauransu. To
يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Bayan Luqman ya kafa aqida a zukatan ko a zuciyar ɗansa, sai maganan ibada. Dama rukunan musulunci guda biyar, na farko shine shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, sai iqamis salah. Saboda haka tunda yayi magana a darasinmu na jiya Na abin da ya shafi aƙida. Ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To sai maganar ibada kuma. Sai ya ce ya bunayya aqimis salata, ya kai ɗan ɗana, ka tsai da sallah, wa amur bil ma'rufi, kai umarni da kyakkyawan aiki. Kaga ashe idan kana so kai wa'azi yayi tasiri, sai ka yi aiki da abin da kake faɗa tukuna. Don ya ce ya yi sallah, ya tsaye da sallah. In ya tsaye da sallah, to in ya yi wa'azi a kan sallah, to za a saurare shi, kuma Allah zai sanya tasiri a wa'azin. Idan kana wa'azi akan aƙida, a same ka da aƙida gangariya. Idan kana wa'azi akan ibadat, a same ka kana kamanta ibadat mai kyau da ta dace da sunna. In kai wa'azi, sai Allah ya sanya wa'azin tasiri. Saboda haka ya ce kai wa'azi, ka tsaya da sallah, wa amur bil ma'rufi, sannan kai wa'azi abin da aka sani shar'an a shari'a, kai wa'azi, kai umarni da aikata shi, wanha 'anil munkar, kuma ka hana munkar, shine mummunan aiki wanda shari'a ta kyama ko ta kyamata. Wasbir ala ma asabak. To lallai duk mai wa'azi sai ya shirya. An ce kowa ya sai rariya ya san za ta zub da ruwa. Babu shakka wanda duk ya kama wa'azi to ya san cewa zai samu challenge, zai samu ƙalubale ta ko'ina. Allah jikan Shehu Ismailu Idris, Allah jikan Shehu Abubakar Muhammadu Gumi, Allah jikan Sheikh Usman ibn Fodiyo da almajiransa da ɗayansa. Sun samu challenge. Idan muka koma can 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 manzannin farko-farko, ulul azmi minar rusul, wani irin challenge ne ba samu ba a wa'azin da suka yi? Da ka annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabi Isa alaihi salatu wassalam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, wanne irin ƙalubale ne bai fuskance su ba a wa'azi? Saboda haka mutum ya ce zai yi wa'azi amma zai zauna lafiya, ɗan kallo lafiya, mai wasa lafiya, anya zai yi kuwa? Annabi sallallahu alaihi wasallama shi Allah yake ce ka ce kaza, ce musu kaza. Wa man asdaqu minallahi qila, wa ya kai Allah iya magana? Ga abin da zaka ce, haka yake faɗa masa. Amma ya faɗa an ce bai iya ba, ya faɗa an ce ba daidai ba ne, ya faɗa an zage shi, an doke shi, an kore shi. Saboda haka wani malami yake cewa inda ya ga mutum yana wa'azi lafiya lafiya, to ya binciki wa'azin nasa ƙwarai da gaske. Akwai ɗan arisa muna da risawa, shi yasa watakila aka zauna lafiya. Amma ka ce straight, to lallai za ka samu challenge. Ya danganta da irin wuri, wa challenging wani wuri daban da na wani wuri. Kuma duk inda aka samu challenge din, to aƙida ta fi kafuwa, ta fi ƙarfi. Ko tarihin Shehu Usman ibn Fodiyo za ka tarar da wannan, tarihin Izala za ka tarar da wannan, inda aka samu ɗauki ba daɗi, abin ya fi ƙarfi. Duk in ka duba za ka tarar da haka ne. In aka yi lami lafiya lumi-lumi, za ka tarar to haka yake tafiya kuma. Sai ya ce tunda za ka yi wa'azi, to sai ka yi haƙuri. Wasbir alama asabak, ka yi haƙuri da abin da ya same ka, don ya an gama ya same ka ma an gama. In dai za ka yi wa'azi, to sai ka yi haƙuri. Inna zalika min azmil umur, tabbas yin haka yana cikin manya-manyan al'amura. Ai ma'azumatiha allati yu'zam alaiha bi wujubiha, domin Wannan wa'azi dole ne, babban abu ne, domin in ba wa'azi to ba al'umma. Shi yasa wa'azi ya zama kashi biyu: akwai fardu ain, akwai fardu kifaya. Idan ba mai wa'azi a garinku sai kai, to dole sai ka yi wa'azi. Idan akwai masu wa'azi da yawa, to shikenan, in wani ya yi ya ɗauke wa wani. Kuma shi kansa ilimin da ake koyarwa akwai ilmu fardu ain, akwai ilmu fardu kifaya. Allah taimake mu. Saboda haka ya ce yana cikin manya-manyan al'amura. Wa fuhima min hadha anna man lam yaqdam nafsahu bil amali la ya'izu ghayrahu. Shine bayanin da muka yi. Ana fahimta a nan cewa wanda bai gabatar da kansa akan aiki ba, to ba zai iya yi wa wani wa'azi ba kuma ya ɗauka. Sai ka yi aikin sannan ka yi wa'azi, ka ce jama'a su yi aiki kaza. Wa annal amra bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar fardu kifayatin fi kiyanil umma. Yin wa'azi fardu kifaya ne a cikin al'umma, in wani yayi ya ɗauke wa wani. Amma kai a gidanka in baka samu mai yi ba, to dole ne ka yi, kamar yadda Luqman yake yi wa ɗansa wa'azi. Wala budda liman qama bihi min at-tahammuli. Dole ne, ba makawa, wanda ya tsaya da yin wa'azi dole ya zama mai jimuri, mai jimuri, ya jure komai, wa sabr, da haƙuri, ala adhan nas, akan cutarwar mutane, dan dole a cutar da shi. Thumma la budda min tasfiyatil batini. Sannan kuma dole shi mai wa'azin ya tace zuciyarsa, batin, abin da yake ɓoye, ma'ana zuciyarsa ta zama mai kyau. Allah taimake mu.
Amin.
Sai ya ce:
ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور.
Idan al'umma tana cikin hanya madaidaiciya, dole a samu wasu daga cikinsu aikinsu wa'azi. A hore musu duk yadda za su yi su yi wa'azi. Don Allah subhanahu wata'ala ya yabi wannan al'umma don tana umarni da kyakkyawan aiki, tana hani daga aiki mummuna. Kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kun kasance mafi alkhairin al'umma da kuke umarni da kyakkyawan aiki, kuke hana mummunan aiki, kuma kuna imani da Allah. Wannan ba tartibi ne a nizami ba. Tu'minuna billahi shine farko. In ba imani ba, ba za a yi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya tilasta a samu masu wa'azi. Shi yasa alhamdulillah muna ƙara godiya ga Allah, duk kwamacalar da ake ciki zaka ga Najeriya nan da sauƙi. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala ba zai halakar da al'umma gaba ɗaya ba inda akwai masu gyara a ciki. Allah ya ba mu iko.
Amin.
Yace wala tusair khaddaka linnas, wa fi qira'a wala tusair khaddaka linnas. Karka kauda kuncinka daga mutane, ma'ana ɗauke kai. Akwai wanda wannan Luqman yayi maganar aqida, yayi maganar sallah, yayi maganar wa'azi, yanzu kuma adab da akhlaq. Karka ga mutane ka kauda kai, ba sallama, ba magana. Akwai mutumin da za a ce ana yi maka kwatancensa, a ce yana nan mai wani daga kai haka, ko ba a faɗa jama'a?
Ana baya magana ga da kowa in ya zo sai ka ce, "Oh, to na gano shi." Haka ne. Akwai kuma da za a kwatanta shi a ce wani iya nan duk inda ya ga mutane sai ya musu sallama, shi kuma da wannan za a gano shi. Jama'a, wanne ya fi? Yawwa, mai yi wa mutane sallama. Wala tusa'ir khaddaka linnas. An gane ko? Ai la tamil wajhaka anhum takabbura. Karka karkatar da kanka daga mutane saboda girman kai. Innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Takama da kake yi, kana daga kai, zaka iya huda ƙasa ne dan saboda tsabar takama, ko zaka kai tsawon dutse, irin dogayen duwatsu ɗin nan? Ba za ka kai ba. Wala tamshi fil ardi maraha. Kar kai tafiya akan ƙasa kana takama. An gane ko? Khuyala. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin. Allah baya son dukkan mai takama. Mutabakhtirin fi mashihi, mai takama a tafiyarsa. Fakhur, bai yawan alfahari, ala nasi, akan mutane, bi nafsihi, yana takama yana alfahari da kansa akan mutane. Yazunnu anna isbaghan ni'am ad-dunyawiyya, yana zaton cewa yawaita ni'ima da Allah yayi masa a duniya, min mahabbatillahi ta'ala lahu. Yana cewa ai saboda son sa da Allah yake yi shi yasa ya bashi duniya, wanda ba Allah baya son sa ai bai bashi duniyar ba, saboda haka bari ya sha duniyarsa. Daga duniya sai Kaduna, in ji waye? Daga duniya sai barzakhu, sai lahira. Haka ne? Saboda haka mutum mai takama da alfahari yana ɗage kai saboda me? Saboda ɗayan abu uku. Abu uku su ne murhun duniya. Na ɗaya, me? Dukiya. Don ana iya sayan mulki ma da ita, ilimi ne ba za a iya saya ba, amma dukiya ita ce number one, sannan mulki, sannan ilimi, su ne murhun duniya. Idan ba a yi sa'a ba, in aka samu dukiya sai a shiga daji. In ba a yi sa'a ba aka samu mulki sai a shiga daji, kauce hanya iri-iri. Yanzu in ka ji yadda ake ba da labarin wasu 'yan siyasa, tsafin da suke yi don su ci zaɓe, za ka yi mamaki. Kaga an sake hanya ko? To haka kuma wanda yake da, ina Ƙaruna, sarkin kuɗi, yana can yana fama da azabar Allah, Allah kare mu. To akwai ƙarunoni, sai dai ba su kai wancan ba. In mulki, ina Fir'auna? Idan takamar ilimi, ina Bal'am ibn Ba'ura? Ina yake? Duk sun tafi. Wannan misali na kuɗi, wancan misali na ilimi, wancan misali na mulki. To idan waɗanda Allah ya baiwa ni'iman nan ɗaya daga cikinsu ko duka ya yi tunani, waɗannan mutane sun isa zama misali gare shi. Allah taimake mu. Ya ce ai an ba shi wannan ne, inna ma utituhu ala ilmin indi. Shi Ƙaruna kenan. Ya ce saboda ilimi na na iya neman kuɗi yasa na samu. Kai ma ka je ka yi mana. Ayyo. Shi ko Fir'auna ya ce fa hashara fanada fa qala ana rabbukumul a'la. Ya tare mutane ya kira, ya ce ni ne ubangiji mafi ɗaukakar, in kuna da ƙanana ma ni ne babba, al'a'la. Allah taimake mu ya raba mu da musibar duniya da ta lahira. Sai ya ce,
واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير.
Sai ya ce a nan fa inna Allah asbagha ni'amahu ad-dunyawiyya ala kafiri al-jahidi. Allah in ya ga dama sai ya yawaita ni'imarsa ta dukiya a duniya ga kafiri kangararre.
Ka gan shi yanzu, misali ma kawai ƙarami, ragamar jan duniyan nan a hannun wa take? A hannun Allah. Amma wa ya bai wa ita? Kafirai. Duk wani mulki da kaga ana yi, da shawararsu ake yi. In ka ƙi kuma, to za su yi duk abin da suke iyawa. Me yasa Allah ya ba su? A'a, ta lalace da ba Allah ne subhanahu wataala yayi hikimansa ya ba su. Saboda me? Saboda sun yi karatu. Ai dama Allah bai ce sai mai imani zai bai wa mulki ba, amma sai mai karatu. Shi yasa mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun. Duk da wannan miza tasu, Allah bai ba su ilimi ba na wannan ilimin da Allah ya biyo annabi Adam. Allah ya ba shi ilimi, wa allama Adam al-asma'a kullaha, ya ba shi ilimi gaba ɗaya, musammayat ɗin nan da ya ba shi bai bai mala'iku ba. To ku mala'iku ku kawo ilimi, suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu, kai ne masani mai hikima. Qala ya Adamu anbihum bi asma'ihim. Tunda an karantar da shi Adamu, sai Allah ce ba su labari. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna ma kuntum taktumun. Yanzu Allah ya fifita annabi Adamu a wannan jarrabawa da aka yi saboda an ba shi ilimi, duk da cewa ‘ya'yansa za su zo su yi ta kashe juna. Ba ga shi nan ba, Ƙabila da Habila ta nan aka faro. Duk da zub da jini da za a yi, in akwai ilimi Allah zai baka mulki. Gashi nan kafiran duniyan, gashi nan. To kai kuma duk da imaninka, idan baka yi karatu ba, kana ji kana gani za a yi ta yi. Haka aka yi wa annabi Adam tsakaninsa da mala'iku. Allah taimake mu. Saboda haka jama'a, zan yi amfani da wannan dama in ƙara cewa mu ƙara sa mu a makaranta kowace iri ta alherin duniya da ta lahira, mu ɗauki nauyinsu. Domin kowa ya sani karatu yanzu, in dai ingantaccen karatu ne, to sai a makarantar kuɗi ake yin sa yanzu. Manyan ma sun daina sa ‘ya'yansu a makarantun da suka gina. Jami'o'i ne suka saura, su ma ana abin nan, ana kaiwa ruwa rana. To yanzu haka jami'o'in kuɗi suna ta karatu, jami'o'in hukuma duk an rufe. Allah ya sa a buɗe.
Amin.
Mu fuskanci su ASUU da kuma gwamnati a zauna. Malam haka ya faɗa gun seminar, Allah taimake shi, ya ce don Allah a zauna, ‘ya'yanmu sun dame mu a gidaje, suna ta faɗa, sun yi yawa, mun gaji, don Allah a buɗe makaranti. To manyan abin bai dame su sosai ba, don wasu ‘ya'yansu ma ba a ƙasar suke karatun ba. To amma in dai da kuɗinsu suka tura su, ai ba su da laifi, ko ba haka ba ne? Allah taimake mu.
Amin.
Sai ya ce me?
ولا تصعر خدك للناس.
Na'am, ya ce
وقصد في مشيك.
Waqasid, ka karanta?
Na'am.
Waqasid fi mashiyika. Yana koya masa adab har tafiya. A koya wa yaro tafiya, a koya wa yaro magana, a koya wa yaro cin abinci, a koya masa yadda zai ambaci sunan Allah kuma ya ci gabansa. In ya gama ya ce alhamdulillah, ya wanke hannunsa. Idan zai shiga bayan ɗaki, a ce ga yadda ake shiga. Adab wajen 14 malamai suka kawo da hadisai Na bayani yadda za ka shiga bayi ka yi biya buƙata ka fito. A koya wa yara yadda Luqman yake koya wa ɗansa wannan abubuwa jama'a. Ka tsakaita a tafiya. Ai tawassitu fihi bayna ad-dabibi wal isra'. Ko dai kai dindike tsakanin dindike da sauri. Kar ka tafi bajar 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 bajar, sai ka tura wani, ko ka faɗi, ko ka yi tuntuɓe. Sannan kar ka zo ka haɗa gosulo. Wannan fa da tafiyar kafa da tafiyar mota da tafiyar komai duk sun shiga. Ka ce kai takama za ka yi, kana so a ga sabuwar motarka da ka saya. Ka ƙi tafiya, ka zo na duka haɗa gosulo, ka cuci sauran na baya, ko kuma ruka a guje. Allah ya sauke. To kar kai haka. Ku duba yadda uba yake koya wa ɗansa tafiya. Ka tsakaita. Wa alayka sakina wal waqar, kana da nutsuwa da kuma sakankancewa. To yanzu mutumin da yayi tuƙi, ya baiwa yaro ƙarami mota misali, wanda bai kai a ka'ida ma bai kamata ya tuƙin mota ba, ba shi da license, bai koya ba, ya ba shi mota, ya je ya buga motar, ko ya kashe kansa, ko ya kashe wani, ko ya lalata motar, ko ya yi duka biyu ko uku. Wannan sunansa ganganci ko? Yadda an ce amdu saghiri khata'un, in yaro ya yi ganganci to kuskure ne a shari'a, ba za a kashe shi saboda ganganci ba, amma za a biya diya ne saboda yaro ne ko kuma mahaukaci. Wa ghudud min sautik. Ku duba adabul ladabin magana. In za ka yi magana a gaban manya, ka yi ƙasa-ƙasa, musamman uba ko uwa ko manyan da suka fi ka ko malamanka, ka yi magana mai taushi, ƙasa-ƙasa. Ai malam, kaza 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 ne. Ai baba, abin ga yadda yake, kaza ne kaza. Amma ba mu ka gane ba ne, ba gane ba ne. Mu ƴaƴan zamani mu muka gane. A baban ka kake faɗa haka? Kana so kai albarka kuwa? A to ka faɗa masa magana mai kyau. An gane ko? Wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan mai.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah subhanahu wataala ya kawo bayani don taimakawa iyaye da kyautata musu. Da a ce uwa ko uba za su kai girma, shekaru sun yi yawa, maganganu sun fara canjawa. Saboda me? Saboda shekaru sun ja. To idan sun yi maganar da baka ji daɗinta ba, kar ka ce tir, kar ka yi maganar da za ta ɓata musu rai. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana ta mutunci. Allah taimake mu. To ka yi magana ƙasa-ƙasa, waghdud min sautik, ka yi ƙasa-ƙasa da muryarka. Inna ankaral aswati, lallai murya mafi abin ƙi, la sautul hamir, wallahi muryar jaki ce. Muryarka kaman ta jaki. Ana so a ce maka in baka yi ƙasa-ƙasa da muryarka ba, to muryarka ta zama kaman ta jaki. Shi kuma jaki shine wanda yake da muryar da tafi kowace murya abar kyama. Ina fata an gane. Aqbahaha awwaluhu zafirun wa akhiruhu shahiqun. Jaki zai fara da ruri, ƙarshe yayi shesheka a kukansa kenan. Wa yake so ya tara jakai da yawa a gidansa don su riƙa yi masa kuka? Kukan jaki ya taba daɗi? Bai taba daɗi ba. Fahiya tu'zi uzunal jalis, irin wannan magana da kake sama-sama tana cutar da abokan zama.
Wa tubayyinu khiffatal aqli, kuma yana nuna raunin hankali. Kenan kar a siffanta ka da cewa wani mutum yana nan, in an zauna da shi, shi kawai ake ji, daga nesa za ka jiyo shi. Ba kyau. Idan maganganunka suka yi yawa, kurakurai za su yi yawa. In kurakurai suka yi yawa, ƙarya za ta yi yawa. In ƙarya ta yi yawa, zunubi ya yi yawa. Allah kiyaye mu. Wal ma'ana kun mutawassidan fi mashiyika, abin nufi a cikin tafiyarka ka tsakaita, wa fi kalamika, a maganarka ma haka. Fala tu'zi ahadan, kar ka cutar da kowa. Wala tattasim bi sifati arin, kar ka siffantu da sifa ta me, sifar wato abun kunya. Huna akhiru kalami Luqman libnihi, wannan shine ƙarshen maganar Luqman da ɗansa. Wa qad ishtamala ala al-aqida as-sahiha, kuma ya tattaro aqida ingantacciya, wa hifdh huquqin nasi, kuma ya tattaro kiyaye haƙoƙin mutane. Ba za ka ɗaga murya ka cutar da kowa ba, ba za ka haɗa gosulo akan hanya ba. Wa husnal adab, da kuma kyakkyawan ladabi tare da al'umma. Thumma inna tarbiyata al-islamiyyata, sannan tarbiyar musulunci, takunu bi ri'ayati ahkamihi, tana kasancewa da kiyaye hukuncen Allah, la bi tamassuki bi taqalidil aba, ba wai tarbiyya mai kyau tana kasancewa ne da kwaikwayon ubanni ba. A'a, a kwaikwayi ubanni idan ubanni sun yi kwaikwayon adabu al-islamiyya. Ina fata an gane. Alam tarau.
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة، ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Alam tarau, ba ku gani ba, ai ta'lamu, ba ku sani ba, ya mukhadabin, ya abokan magana, anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati, cewa Allah ya hore muku abin da yake cikin sammai, mina shamsi, ga rana. Nawa muke biya in an ba mu hasken rana? Ko kobo? Ga abin da Allah ya ba da ilimi aka kirkiro, a zuƙi hasken rana da rana, da dare ya yi amfani. An ce motoci ma an fara ƙirƙiro masu tafiya da hasken rana. Shikenan sai a zuƙi hasken rana da rana, da dare ce ta tafiya abinta. Ta fetur kuma koya za a yi da shi lokacin? Oho, kowa sai ya sha na garinsu in zai iya sha. Babu sayarwa kan, kowa na da rana a garinsu, sai ‘yan kaɗan da ba su da rana. To, wannan rana tana da amfani a jikin ɗan adam, tana da amfani a jikin shuka. Mu tambayi malaman agriculture yadda in ka shuka masara ko gero ko dawa a ƙarƙashin bishiya, kaga kyau za ta yi ko rashin kyau. Ka shuka wata kuma a rana, ka sa taki. Saboda me? Saboda ranar tana da sinadarin da take baiwa shuka. Haka jikinka ma, da za ka zauna inda ba rana sai ka samu matsala. Kuma ana ta ƙirƙiro abubuwa da yake amfani da rana, ba a san iya abin da za a ƙirƙiro ba. Saboda haka Allah da ya ce ya hore mana rana, ba wai za mu ganta kawai mu ce, "Eh, rana ga kinan kin fito." Ilimin ciki ba da ake ganowa yanzu. Da wa ya san cewa za a zuƙi hasken rana ya haske da dare? Ba sani ba. To nan gaba ba san abin da Allah zai ba mu ba na ilimi mai amfani da rana. Wal qamar, haka wata shi ma da nasa aiki. Wan nujum, haka taurari. Wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Masana ilimin taurari Idan ya fito ba agogo ba komai, in ya daga ya duba ya duba, in dai sama kiliya, sai ce ka yanzu alfijir ya kusa fitowa, dan ya ga tauraro kaza ya je wuri kaza, tauraro kaza ya je wuri kaza. Ilimi ne. To ba za su yi lura da waɗannan ba? Ai litantafi'u biha, ku yi amfani da su. Ku duba, ku yi amfani da su kyauta. Amma idan wutar lantarki, ban san kamfanin naku na nan ba, ko me sunansa, oho, Jet ne? KEDCO na Kano kenan, duk ɗaya. KEDCO, yanzu idan kai wata 3 baka biya KEDCO kuɗi ba, ka ce kuma za a yanke maka wuta ba? To amma nawa kake biya da tsada? Mu dai a can haka su an kakara kuɗin, an kakara kuɗin, amma ka kwatanta shi da na rana. Iska ka kwatanta ta da AC da kasa ko fanka kana biyan kuɗi, da iskar da Allah yake horo maka kyauta. Duk waɗannan horewa ce daga gare shi. Wa ma fil ard, haka abin da yake cikin ƙasa an hore mana su, min thimari wal anhar wad dawab. Ga 'ya'yan itatuwa, ga ƙoramu, ga dabbobi a ƙasa suna tafiya, wasu dabbobin ni'ima, wasu dabbobin daji. Wannan kenan. Sannan ilimin ƙarƙashin ƙasa, ilmu tabaqatil ard, geology, shi kuma za a tono zinariya, ƙarafa iri-iri. Allah ya ba da ilimin da za a tono su kyauta, a kansu ma ake faɗa a wurare daban-daban, ba a saya ko kwabo ba, Allah ne ya zuba mana duk waɗannan abubuwa da abin ma da za a gano nan gaba. Wa asbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina, kuma ya yalwata muku ni'imominsa a gare ku a fili, wa hiya husnus sura wa taswiyatul a'dha wa ghairi zalika. Gashi nan sura zahira, ga mu nan a tsaye muna tafiya. Inda Allah ya ga dama zai yi mutum kaman kaguwa. Kaguwa kuke cewa? To, ya tana tafiya da gefe-gefe. Idan Allah ya ga dama sai ya ɗada kaman kadan duniya wanda ake tawa take nan nadewa ɗin nan. In Allah ya ga dama sai ya mutum kaman kadangare. Yanzu kadangare ba ga in zai kalli gefe sai ya hada hadda kayin ba. Amma kai da idan ka kana kallo zaka iya kallon gefe, baka kan bai yi motsi ba, amma ban da kadangare. Allah ya mana ido a sama don yana da daraja, yana da matsayi, da kunne da ido da hanci da haƙora da harshe aka yi su a sama saboda muhimmancinsu. In an maka ido a ƙafa, a gwiwa, in ka fa'i sai ya fashe fat, shikenan ba ido. Ku duba inda Allah ya yi mu. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mun halicci dan adam a cikin mafi kyan daidaito, ga munan car a tsaye. Ka duba akuya, ita ma halittar Allah ce. Ka duba inda yake tafiya, ka duba inda Allah ya yi ta. Halittu da yawa duk ana nuna mana ne don me? Don mu ƙara gode wa Allah, don mu ƙara bauta masa yadda ya ce a bauta masa. Ba abin da ka baiwa Allah ya yi ka haka. Wa batina hiya al-ma'rifa wa ghayriha. Na ɓoye kuma Allah ya ba mu na ɓoyen ma wanda ba a gani, ilimi. Yanzu Allah, farfesa in yana wucewa za ka iya gane shi farfesa ne a tafiyarsa, ko kuma aka gane ba sai ka ji maganar ilimin ko? Allah ran ma fa mahaddacin Qur'ani, za ka iya gano Qur'anin ta ina yake? Ba za ka iya ba. Saboda haka abu ne na ɓoye, baiwa ce da sai dai takarda. Kuma hakan ya yi mana kyau mu, ko bai yi ba?
Da ana sayarwa ka isa ka san alif ma? Duk zai sai ya raba ɗiyansa. To amma gashi nan kowa sai ya sha wuya kafin ya yi. Kowa sai dai wahalar wani daban da ta wani, amma ilimi kowa sai ya sha wahala kafin ya same shi, kuma ba a samun sa cikin lokaci ƙarami wa ɗulu zamani, sai an samu tsawon lokaci ana yi. Kuɗi ko in Allah ya ga dama sai ya baka yau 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 ɗin nan sai ka samu kuɗi, sunanka mai kuɗi. Da safe talaka, da rana mai kuɗi in Allah ya ga dama. Mulki ma haka, rana ɗaya za a zaɓe ka, da kai talaka ne yanzu kai ne babba. Amma ilimi ai ya gagara, wallahi ya gagara, ko ɗan waye sai yayi. Allah taimake mu. To ya ce me?
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير.
Yace ya yalwata muku ni'imomi na bayyane da na ɓoye. Mutum ba shi nake faɗa yanzu, shi nake faɗa. Hiya al-ma'rifatu wa ghayruha fatastadilluna bi hadhihi an-ni'am, ba za ku lura da waɗannan ni'imomi ba, ala mun'imiha, akan ga wanda yayi su shine Allah, bi tauhidihi, ku kadaita shi, bi ta'ati, ku yi masa biyayya. Wa minan nasi, Allah subhanahu wata'ala ya ce a cikin mutane, man la ya'tabiru hadhihi an-ni'am, akwai wanda baya la'akari da waɗannan ni'imomi, fayastamirru ala tamassuki bil akhlaqir radila, ya riƙe ɗabi'u na kaskanci da su yake aiki. Man yujadilu fillahi, kuma yana jayayya a cikin al'amarin Allah, bi ghairi ilmin, ba ilimi, wala hudan, babu shiriya, min rasulin, daga wani manzo, wala kitabin munir, kuma babu wani littafi mai haske mai haskawa, anzalahu Allahu, wanda Allah ya saukar masa yake bi, bal bitaqlid, yana yin rayuwarsa ne kawai haka ya ga babansa yana yi. Inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun, haka muka samu ubanninmu suna yi. To shin ubanninmu in suna yin mai kyau, in mun yi mun yi daidai, amma uba in bai yin mai kyau to kar ka kwaikwaye shi, wa'azi za ka yi masa bil hikmati wal mau'izati al hasana. Magabata sun yi wa mahaifansu wa'azi, wasu ya amfane su, wasu bai amfane su ba. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Allah ya saukar, qalu, sai su ce bal sam nattabi'u ma wajanna alaihi aba'ana, za mu bi abin da muka samu ubanninmu suna bi. Qala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce ayattabi'unahu walau kana ash-shaytanu yad'uhum ila azabis sa'ir, shin za su bi ubannin nasu ko da shaytan ya kasance yana kiransu zuwa ga azaba mai tsananin zafi? Ai mujibatihi, abu da yake wajabta yin azabar. Ai la yanbaghi lahum ittiba'ul aba'i, bin ubanni bai kamata gare su, fi shay'in yad'unahum ko yad'uhum bihi shaytanu ila al'azabi shadid, ila al'azabi ash-shadid, zuwa ga azaba mai tsanani. Bin shaytan da zai sa ya kai ka zuwa ga azaba mai tsanani, to wannan bin shaytan bai kamata ga kowane mai hankali. Na'am.
ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور.
Kafin fassara wannan aya, jama'ar musulmi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Kamar yadda muka samu labari jiya, shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa, Sheikh Alhaji Siraj Alhaji Sabo, Allah ya karɓi rayuwarsa a lokacin da yake tafiya wurin irin wannan jihadi na karantar da al'umma. Da shi da iyalin Alaramma Yalwan Shandam da kuma Assistant Organizing Secretary na agaji na ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwarsu a kusa da Potiskum a jiya lokacin da suke tafiya gun tafsiri. Sa'annan a Sheikh Muhammad Athani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai na ƙasa, ya buga sassafe ya tafi, shi ya sallace su. Muna addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Muna isar da wannan ta'aziyya zuwa ga Sheikh, muna isar da wannan ta'aziyya zuwa ga mataimakan Sheikh, muna isar da wannan ta'aziyya zuwa ga dukkan 'yan uwa abokan aiki na shi wannan malami bawan Allah da shi wannan ɗan agaji. Sa'annan muna isar da ta'aziyyar mu ga 'yan uwa na jini ga wannan bawan Allah wanda duniyar yau take son irinsa, amma ba a barin wani dan wani. Allah ya gafarta masa, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya karɓi shahadarsa, Allah ya ba mu guzurintar da su. Khalas? To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna ƙare ma Allah godiya da ya ba mu ikon halarta wannan karatu a yau. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a na tsohuwar Mayanka da yake cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe, yake gabatarwa tare da alarammansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka musu malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da muwa. Kamar da aka saba, ga tambayoyi kamar haka. Da yake yau muna da tambaya guda ɗaya. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce da farko dai shi ɓarawon mashin ne. Ɓarawon mashin. Ya ce kuma ya kashe mutum sama da 15, ya tafi da baburansu. Ya ce to amma yanzu ya tuba kuma ya dawo gida. Ya ce amma 'yan uwa ne sun kyamace shi, tare da cewa tuban da ya yi ba za ta yi amfani ba, Allah ba zai karɓa ba. Ya ce to shi na yake son don Allah malam ya sanar da shi, shin ko da gaskiya ne tuban shi ba za a karɓa ba? Domin in ba za a karɓa ba sai ya koma ya ci gaba. Na'am. To a saurara jama'a, a saurara.
Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Amin.
Allah ya mana kariya.
Amin.
Farko dai wannan mugun aiki da ya shiga na fashi, za mu ce fashi, don da wuya ka tarar da ya kashe mutum ba wani makami, to ya zama fashi. A kashe mutum a ƙwace dukiyarsa sunansa fashi. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci hukuncin wannan: innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yanfaw min al-ard aw yunfaw min al-ard.
Al-aya. Sakamakon ɗan fashi da makami, Allah subhanahu wata'ala ya ce an yuqattalu, a kakkashe su, aw yusallabu, ko a gicciye su a gari, a tsire su, kowa ya zo ya gani a tsakiyar gari bayan mutuwa kenan. Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko a yanyanke hannuwansu da kafofinsu a saɓani, kafar dama, a hannun dama, kafar hagu. Aw yunfaw min al-ard, ko kuma a kore su daga kan ƙasa, a ɗaure su kenan. Malamai sun ce wannan hukunce-hukunce nau'i ne na irin aikin. Idan ɗan fashi ya kashe mutum, ya ƙwace dukiya, to shine za a tsire. Idan ɗan fashi ya kashe mutum, bai ƙwace dukiya ba, za a kashe shi kawai. Idan ɗan fashi ya ƙwace dukiya, bai kashe ba, shi kuma za a yanke masa hannu na dama da kafar hagu. Yunfaw min al-ard kuma an ce ɗan fashi da ya zo ya tsorata mutane, ya firgita su, suka watse, bai ɗebi dukiyar ba, bai kashe kowa ba, shi kuma za a kama shi a ɗaure. Malamai suka yi fassarar nan cewa tanwi'a ne, ba ikhtiyariya ba ce, ba ce ko ai kaza ko ai kaza, gwargwadon irin aikin da suka yi. To wannan aiki da wannan bawan Allah ya yi, duk yadda mutum yake in ya tuba, a can gaban ayar Allah ta illal ladina tabu min qabl an taqdiru alaihim, wanda suka tuba kafin a kama su, to shikenan Allah ya yafe musu. Sai dai tsakaninsu da Allah, in sun tuba babu komai tsakaninsu da Allah, tuba taubatan nasuha. To sai kuma waɗanda aka yi wa, idan ba su yafe ba, ‘yan uwansu kenan, to wannan kuma diyoyi da kuma sakamako ana nan ana bin sa, tunda ba shari'a ake ba bare a yanke masa hukuncin kisa. Shari'a nan na nufin shari'a ta musulunci. To a nan abin da zai yi, fatawar da za mu bayar a nan ita ce, da yardar Allah, in ya tuba tuba na gaskiya, Allah ya karɓi tubansa. Zai ci gaba da ibada da istighfari har ya mutu yana neman Allah gafara, da yardar Allah, Allah zai gafarta masa. Wato, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Matuƙar ba shirka yayi, ya haɗa Allah da wani ba, in Allah ya so zai gafarta masa wannan. Allah kuma ya gafarta mana. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye dukkan al'ummar mu daga irin waɗannan miyagun ayyuka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma la'akari da lokaci, insha Allah nan za mu dakata. Sai dai kafin a rufe da addu'a akwai sanarwa kamar haka. Na farko dai, kamar yadda muka sani, akwai kafafen sadarwa na tun daga talabishin da kuma FM da ake sa wannan karatun. Daga ciki akwai NTA Birnin Kebbi, suna sa wannan karatun da misalin ƙarfe 10 na dare zuwa 11 na dare. Sannan akwai Kebbi TV, su ma suna sa wannan karatun da misalin ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 na dare. Sannan akwai Farin Wata, da yake su ba su fara sanar da mu lokacin da suke sawa ba. Bayan nan kuma akwai Equity FM, su ma ba mu san ainihin lokacin da suke sawa ba. Na'am. Na'am, Equity FM Radio suna sawa 11 na safe zuwa 12. Sannan akwai Kebbi Radio, su ma ba su fara sanar da mu lokacin da suke sawa ba. Haka ma akwai Vision FM, sannan akwai Rehan FM, suna sawa ƙarfe 7 na safe zuwa ƙarfe 8 na safe. Sannan akwai Equity TV, wanda su ma yau za su fara sawa ƙarfe 11 na dare zuwa 12 na dare, kuma a maimaita shi da safe ƙarfe 11 zuwa 12 na safe. Bayan wannan kuma har yanzu akwai tashar mu ta wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wadda take da headquarter a Jos, ita ce ta Al-Irshad. Har yanzu ba a samu wanda ya ɗauke nauyin sawa ga wannan tashan ba. Don haka muna kira ga jama'a, musamman wanda suke da hali, akwai buƙata a ɗauke nauyi domin a rinƙa sa wannan karatu a wannan babbar tasha ta ƙungiya. Muna roƙon Allah ba da ikon taimakawa.
Da ƙarshe kuma akwai 'yan uwa da suka aiko suna nema a taimaka musu da addu'a. Akwai marasa lafiya, akwai masu buƙatu daban-daban. Daga ciki akwai shugaban majalisar malamai na Birnin Kebbi Local Government, yana fama da rashin lafiya shekaru da dama. Muna roƙon Allah ya ƙara ba shi lafiya. Allah ya ƙara ba shi lafiya, Allah shi yaye masa, Allah ya sa wannan jinyan ta kasance kafara ga zunubansa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka ka yafe muna kurakuranmu sagira wa kabira, waɗanda mun ka sani da waɗanda ba mu sani ba. Allah, muna roƙonka waɗannan ayyuka namu, Allah ka amsa muna su, ka sa mu ikhlasi a cikinsu. Ya Allah, ka sa muna su a cikin mizani awon aikinmu ya ran tashin kiyama. Allah, muna roƙonka marasa lafiya mu waɗanda suke gidaje da asibitoci, Allah bayinka ne, Allah kai ke warkarwa, Allah ka tada su a cikin iyalansu. Wannan ɗan uwa namu shugaban majalisar malamai na jihar Nasarawa da ya samu wannan haɗari kuma ya yi shahada, ya Allah ka karɓi shahadarsa, Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna firdausi ita ce makomanmu gabaki ɗaya. Wannan malamin mu shugaban majalisar malamai na Gombe, a Sheikh Hamza Adam Gombe, Allah ka ƙara mishi taimako, ka yi mai jagora. Ya Allah, muna roƙonka ka daidaita haɗawahu a cikin wannan tahiya. Allah ka sa alheri a ciki. Allah, muna roƙonka ka jidda albarka cikin wannan ƙasa tamu da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya. Ka kuranye muna damuwa kowace iri ya rabbal alamin. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.